المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon Wisal Hausa TV a daidai wannan lokaci a ko'ina faɗin duniya, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha taku ta musamman Wisal Hausa TV, a wannan shiri mai taken Ni da Iyalina, shirin da yake zuwa muku domin bayanai da kuma ba da shawarwari akan abubuwan da suka shafi tarbiyyar iyali, tare da bakon shirin namu da muka saba gayyata a wannan zaure, wato Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a ƙasar Najeriya, sannan kuma mai nazari da bincike akan harkar tarbiyya, sannan wanda yake darakta na musamman akan harkar ilimi da tarbiyya da tsare-tsare a makarantar Hanan, wato Hanan International College da ke ita ma a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, mun kasance tare da malam a zaman maki da dama da suka gabata, wanda ya mana bayanai, ko in ce ya ɗauko mana tattaunawa ta musamman da shimfiɗa ta musamman akan abubuwan da suka shafi tarbiyya, cewa duk wanda zai zama mai tarbiyyantar da iyali, sawa'un mai gida ne ko uwar gida ce, ya kamata a ce tana da wani madogara da take ɗaukar wannan tarbiyya daga gare ta. Malam ya mana shimfiɗa, ya gaya mana akwai shimfiɗu guda 12 da ya kamata a ce duk mutumin da zai shiga aiki na tarbiyyantar da yara ya kamata a ce ya san wannan shimfiɗin, don ya san ta ina zai fara, yaya zai aikata wannan aiki na tarbiyya, kuma daga ina zai ɗebo abubuwan da ake buƙata a tarbiyyantar da yaro a kai. Kafin mu sake shiga gaba ta gaba a wannan shirin namu, za mu yi maraba da malam tare da ni da ku a cikin wannan zaure namu. Allah shiga ta malam, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ka dai masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya. Ne muku barka da warhaka, ne muku malale maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri naku mai albarka na Ni da Iyalina.
To malam, mana ƙara maka maraba, kuma muna wa masu kallo da sauraro su ma maraba da sake haɗuwa da su a gidajensu a daidai inda kuke zaune kuna kallon wannan shiri namu. To kar a manta, duk wanda yake bibiyar wannan shiri namu, shi ma idan yana da shawara ko yana da tambaya ko yana da wani labari da yake so ya ƙara wannan shirin armashi, zai iya turo mana da wannan labari ko wannan tambaya ko wannan shawara a lambar waya da take bayyana akan akwatin gidan talabijin ɗinku wadda kuke ganin ta yanzu kamar haka: 08084666218, wato 08084666218. Idan kuma daga wajen Najeriya za a bugo, dole sai an kara da mabudin ƙasa da ƙasa, wato 00234, sannan sai a sa 8084666218. Kar a manta, za a iya turo mana da wannan sako da sunan shirin Ni da Iyalina, ko kuma a turo a sauran kafafenmu na sadarwa, kafafen da ake turo mana saƙonni, wato kamar lambobin wayanmu waɗanda suke bayyana a ƙasan akwatin gidan talabijin ɗinku a daidai gun da muke rubuta labarai, da kuma ainihin lambar mu ta email address, ko kuma ta ainihin wato Facebook da sauran kafafe da muke iya yin magana da masu kallon shirye-shiryenmu. To masu kallo, idan ba su manta ba, Allah shiga ta malam, mun kasance muna tattaunawa akan shimfiɗa ta uku ne. A zagayen da ya gabata ka mana bayanin cewa wannan shimfiɗa ta uku ta ƙunshi bayanai ne akan tushe da maɓuɓɓuga da ya kamata musulmi ya koma don ɗaukan tarbiyya. Ka gaya mana babban maɓuɓɓuga ta farko ita ce Alƙur'ani mai girma, wanda ka kawo mana ayoyi da dama waɗanda suke nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa tarbiyya kulawa ta musamman ci Alƙur'ani. In ba manta ba malam, ka kasa mana ayoyin kashi-kashi, ka ce ayoyin za a iya raba su zuwa rukunai da dama, amma ka ce za ka mana bayani akan rukuni guda biyar. Rukunin farko, ayoyin da suka zo da umarni kai tsaye zuwa ga masu aikin tarbiyya. Ka ba mu misalan wannan ayoyin tare da kuma me Allah yake nufi a cikin irin waɗannan ayoyin. Rukuni na biyu da ka faɗa shine ayoyin da suke bayani akan matakai na girman ɗan adam, wanda sanin wannan shi ma malam ka mana bayanin cewa yana da nasa fa'idar a ainihin harka ta tarbiyya.
Wato yaya ɗan adam ke girma tun daga cikin mahaifiyarsa, sannan idan ya fito duniya yana jariri, lokacin rarrafe, har zuwa sanda zama babban mutum mai ƙarfi.
Na'am.
Duka karanta mana waɗannan ayoyin. Sannan malam ka mana bayani akan siffofin da Allah madaukakin sarki ya kirawo yara da su a Qur'ani. Ka ga mana cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa wa yara siffofi da dama dan mai tarbiyya ya san siffofin da yaro yake da shi saboda ya san ta yaya zai tarbiyyance shi. Ka ga mana Alqur'ani ya kirawo yaro da cewa yara fitina ne, ma'ana jarabawa ce ga iyayensu. Ka ga mana cewa Alqur'ani ya faɗa, ya siffanta su da cewa ado ne, ya siffanta su da cewa kyauta ne, da sauran siffofin da malam kai bayani.
Haka.
Sannan ka gaya mana cewa akwai waɗansu ayoyi da suka zo wanda suka yi bayanin hali da iyaye da yaran suke samun su akai ko a duniya ko a lahira, ko dai hali na jin daɗi sakamakon an yi tarbiyya mai kyau, ko kuma hali na asha da tsine wa juna da guje wa juna sakamakon an yi kuskure a tarbiyya. Kuma a wannan zan malam kamar alƙawarin cewa Allah da za mu shiga rukuni na ƙarshe na wani ayoyin, shine rukunin da wato ayoyin da suka zo mana da tarihi na magabata na ƙwarai, musamman annabawa, akan yaya suka kasance tsakaninsu da iyalinsu. To ina ga daga wannan gabar za mu ɗora malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in.
Na'am.
Wa tabi'in lahum bi ihsani ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Amin.
Insha Allah ta'ala yau za mu ƙoƙari mu ƙarƙare abin da ya shafi rukunai na ko kuma rukuni na biyar na ayoyin da suke kamar maɓuɓɓuga ce ta tarbiyya a musulunci, inda mutum zai je ya samu tarbiyyar musuluncinsa.
Na'am. Na'am.
Ta dama muna magana ne akan ina mutum zai je ya samu.
Na'am.
Yawwa, to kafin na shiga wannan wato rukuni na biyar, akwai wasu ƙa'idoji guda biyu da zan faɗe su kuma zan ta maimaita su har ya zama na kusan kowa ya riƙe su da kyau.
Na'am. Da kyau.
Suna da alaƙa da wannan abin da zan faɗa.
Dama ka taɓa da suke na a baya ko yanzu ne?
A ban faɗe su ba, yau zan fara faɗar su.
To da kyau malam.
Yawwa, wa'annan bayan Allah da muka ce za mu faɗi wato ƙissoshinsu ko za mu ba da misalin ƙissoshinsu a ƙur'ani, yawancinsu annabawa ne, wasu ba annabawa ba ne, wasu kuma akwai saɓani akan annabtarsu.
Eh.
To amma dai duk wanda suke iyaye ne na ƙwarai da kuma tarbiyya ta ƙwarai da suka yi wa 'ya'yansu a ƙur'ani, za mu faɗa mu fito da wannan ƙarara.
Na'am.
Yawwa, to kuma mun faɗa a ina jin a shirinmu na jiya ne ko na shirin da ya gabata ne, cewa kullum a sallah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya, ko ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, wanda kai musu ni'ima, kai musu baiwa ta shirya.
Na'am. Hanya madaidaiciya. Na'am.
To a wata aya kuma ya gaya mana suwa ne waɗannan wanda ya musu ni'ima ya musu baiwa ɗin, su ne suwa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kaga sun Allah ya faɗe su aji huɗu.
Eh.
To shi yasa muka ce maɓuɓɓugar tarbiyya akwai Qur'ani, akwai sunnar ma'aiki, akwai tarihin magabata managarta.
Na'am. Na'am. Eh.
To ƙa'idojin guda biyu da zan faɗa suna da alaƙa da waɗannan ɓangarorin guda uku.
To.
Saboda ma su maɓuɓɓugar tarbiyyar kamar kashi biyu ne, akwai ginshiƙi Ƙur'ani da sunna, sannan kuma akwai ragowar waɗannan ragowar da littattafan da rubuce-rubucen masana, ta yadda Alƙur'ani da sunna su ne za su zama matata na duk wani bayani da duk wata shawara da duk wani ilimi da za a faɗa a wannan fagen.
Na'am. Na'am.
To dole mutum ya kwatanta su da abin da Alƙur'ani da sunna suka ce, in daidai ne ya karɓa, in kuma ba daidai ba ne ya ajiye shi a gefe.
Gaskiya ne, tunda su ma dai waɗannan littafan da zaka faɗa ɗin da su wanda za buga misalan su, su ma dai daga Qur'ani suke kwaikwaya ai, ko daga in kuma annabawa ne daga dai koyarwar Allah maɗaukin sarki ne.
Eh, wasu na faɗi ce aha yawwa, eh, wasu littattafan kamar da na faɗa, ai wasu ma ba musulmi ne suka rubuta su ba, a rubuce-rubucen masana.
Okay.
To amma kamar da na faɗa, shi musulunci yana girmama ilimi, yana darajta ilimi, kuma inda aka faɗa abu na ilimi musulunci yana karɓa.
Eh to.
Kuma alhikmatu dallatul mu'min.
Gaskiya ne.
Amma dan kada mutum kawai idan sa a rufe, kawai duk wanda aka ce malamin tarbiyya ne, ko ga wani rubutu akan tarbiyya, ko ga wani rubutu akan sanin ɗabi'ar ɗan adam da yadda za a gina mutum, kawai ya ɗauka ya ce ai a littafi kaza an faɗa. A'a, mu a musulunci muna da matata, kuma muna da mizani na auna ingantaccen ilimi da ilimin da yake bara gurbi.
Muna da mizani. To muna fahimta malam.
Yawwa, ƙa'ida ta farko shine masdaruka fi tarbiyati masdaruka fi asliddin.
To. To.
Masdaruka fi tarbiyya masdaruka fi asliddin.
Na'am.
Ma'ana tushen da zaka je ka samu addininka shine tushenka a tarbiyyarka.
Na'am. Na'am.
Alal misali, idan mutum yana so ya Ya samu masaniya game da aƙida ingantacciya, ina zai je?
Na'am. Eh.
Alkitabu was sunna.
Na'am.
Hukunce-hukuncen sallah, alkitabu was sunna.
Eh.
Azumi, zakka, haji, dukkan waɗannan su ne masadir tashri'il Islami, ginshiƙai alkitabu was sunna.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
To asluddin, aƙida asluddin ce.
Mm.
Haka nan arkanul iman da arkanul islam, da a nan ne za ka samu bayanai gamsassu ingantattu waɗanda suke babu kuskure a cikinsu, alkitabu was sunna ko?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
To sai aka ce masdaruka fi tarbiya masdaruka fi asluddin.
Mm.
Ma'ana kamar yadda idan kana neman bayani akan sallah da azumi da shawansu zaka koma alkur'ani da sunna, to tarbiyyar ma nan zaka koma.
To haka ita ma tunda dai koyon musulunci ce.
Yawwa, tunda da kuma musulunci ce, kuma mun faɗa cewa ita ma ibada ce, umarni ne na Allah.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kaga wannan ya da alaka da ayoyin da muka faɗa da shi kansa alkur'anin da muke bayani akai.
Gaskiya ne malam.
Masdaruka fi tarbiyati masdaruka fi asliddin.
Da kyau. Ƙa'ida ta farko kenan.
To ƙa'ida ta biyu shine qudwatuka fi tarbiyati qudwatuka fi asliddin.
Mm. Na'am.
Qudwatuka fi tarbiya qudwatuka fi asliddin.
Na'am.
Wato wa za ka yi koyi da shi akan harkar tarbiyyar 'ya'yanka shine wanda kake koyi da shi a aƙidarka da sallarka da azuminka.
Akan harkar tarbiyya. Mm. Na'am. Gaskiya ne tunda ba sa rabuwa dai.
Kana yawwa, ba sa rabuwa, ba sa rabuwa.
Tarbiyya da addini ba sa rabuwa, ba ɗaya ne.
Yawwa, kaga wanda kake wannan Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Muhammad salawatullahi alaihim jami'an, sannan sahabbai da tabi'ai da manya-manyan bayan Allah na salaf.
Mm. Sallallahu. Mm. Mm.
Kaga ai duka su ne muke koyi da su a addininmu.
Mm.
Yawwa, har za ka ji an ce komai ya zama na mabniyan alal kitabi was sunna, akan alkur'ani da sunna, ala fahami salafil umma, kamar yadda magabata managarta suka fahimta.
Gaskiya ne. Mm.
To saboda haka daga cikin hanyoyi mafiya sauƙi a tarbiyya shine ka kalli yadda wani yayi sai kai ma kai haka.
Daga cikin magabata na ƙwarai da aka yarda da tarbiyyarsu.
Yawwa, daga cikin magabata na ƙwarai, daga kuma waɗanda suka samu nasara a wannan aikin.
Mm. A cikin wanda kake rayuwa da su. Mm.
Yanzu misali mahaifi ne, kaga gidansa alhamdulillahi tsab tsab, kowa ya yi karatu, wataƙila ma da yawa sun haddace Ƙur'ani, sun yi karatun zamani, kuma a natsa suke, ba yaran banza ba wani shashasha a gidan, kowa ya san me yake yi.
Mm. Kowa dai Allah san barka da kaga 'yan gidan.
To ka gani abu mai sauƙi, maimakon ka tsaya ka ta kame kame, sai ka tuntuɓe shi, cewa bawan Allah, bayan taufiƙin Allah da ya maka a game da harkar yaran nan naka, wa'annan hanyoyi ka bi ne suka zama haka nan?
Masha Allah.
To ka gani ka samu wani abu jahiz, wano ma'ana kamar daga buhu sai tukunya.
Eh. Abu ne gashi nan gaskiya ne.
Maimakon ka tsaya ka ta ɓata lokacinka, kuma bature yana cewa there is no need to reinvent the wheel, wa ma ba buƙata ka kuma ƙirƙirar taya.
Eh. Mm. Mm. Tunda
Taya ta mota an yi taya, kawai ka je ka siya ka ɗaura ka tafi, baka buƙata ka kuma ƙirƙira.
gaskiya ne. Mm.
To ka gani idan ka kula Annabi Ibrahim misali ga irin nasarar da ya samu a tarbiyyar 'ya'yansa, to sai ka binkita wace wa'annan hanyoyi bi.
Mhm. Mm.
Annabi wani, annabi wani, malam wani, malam wani, mai mulki wani, mai mulki wani, haka shikenan.
Mm.
To saboda haka qudwatuka fi tarbiya qudwatuka fi asliddin.
Gudu ta kafi su. Kuma malam wannan ina ga zai ƙara sauwaƙe mutum wajen samun lada. Saboda za ga wasu ƙila yanzu kan misali muka ɗauki misalin cewa a tsarin tarbiyya ta bature ko ta zamani da mutum ya karanta cewa ƙila duka ɓata ma tarbiyya yake.
Mm. Mm.
Saboda haka ana ƙoƙarin koya wa iyaye su rage duka ko su ma daina su gwargwado abin da su iya.
Mm.
To ƙila wani bai taɓa ganin tarihin manzo Allah cewa shi ma bai taɓa dukan yaro ba.
Mm. Mm.
Amma daga ran da ya sani ko ya bincika a tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya dukan yara, kamata ya mai ya koyi da waccan koyarwa da ta manzo Allah kenan ko dan ya zama ya samu lada.
Mm.
Manzo Allah ya zama kuduwarsa ne a nan ba waɗancan littafan da ya karanta kawai ba.
Gaskiya ne. Ina da wani misali a aikace game da wannan, duk da cewa ban so in kawo shi yanzu ba, na so sai mun zo kan sunna ɗin.
Na'am. Eh.
To amma tunda dai ka tono shi, bara in faɗa shi.
Eh. Eh, wai dan ka san shi ka'ida da misali ta fi shiga ƙwaƙwalwa.
Yawwa, akwai wani darasi da na yi magidanta, suna da yawa, maza ne, ban yi zaton akwai mara aure a cikinsu ba.
Mm. To. Mm. Mm.
Sai nake tambaya cewa a yanzu mu a matsayinmu na Hausa Fulani yawanci idan yaro ya yi laifi dukansa ake yi.
Na'am. Mhm. Eh. Mhm.
Kuma a tsari na tarbiyya duka shine matakin ƙarshe. Duka shine matakin ƙarshe kuma da sharaɗai da ƙa'idoji.
Na'am.
To amma mu yawancinmu dukan ake fara yi, wala Allah ko saboda ya fi sauƙi ko saboda shi ba buƙatar wani tunani da nazari, kuma wataƙila za ka iya haɗa da fushin wani ma ka ƙare ka huce takaici.
Na'am. Yauwa shi da huciya ma dai a ciki. Eh.
Ta yiwu kuma wasu da yawa an da su suna yara suna ganin kawai ita ce hanya mafi sauƙi.
Mm. Gaskiya ne.
Na ce to idan ya yi ninkin ba ninkin abin da aka dake shi a yanzu, kamar ninki 10, harbe shi za a yi?
A gani?
Ko za a yi ta dukan shi na ninkin ba ninkin ɗin wancan, sai a masa duka ninkin ba ninkin ɗin wancan.
To ba masa dukan kawo wuƙa.
Lallai.
Sai wani uba a cikin mahalartan ya ce, kawai malam abin da kake so ka ce mu zama turawa, mu bar yara su sangarce, ƙarshen ta ma zama akwai lambar 'yan sanda a gurinsu, ko ya muka yi musu kallon ma da ba su da shi ba su buga su ke su zo a zo a kama mu.
Su ce a gida an musu kalan banza.
Ina ce masa to
Saboda haka shi yanzu a ƙwaƙwalwarsa kawai turawa ne ba sa dukan yaro.
yawwa, sai ce masa to kaga dai yanzu kai wannan bakin ka ne ba da zan da kai, dole ka faɗa abin da kake so, amma dai ni ba haka na ce ba, kuma ba haka nake nufi.
Mm. Mm.
Ya ce haka kake nufi mana. Ya ce saboda ni malami ne na tarbiyya, malamin education ne, kuma shekara ta 16 ina karantarwa, kuma digiri na biyu a ɓangaren nan, kuma abin da kake faɗa na a rinƙa wani tausasawa yaro ana wani ririta shi kuma kada a dake shi, su ma abin da suke faɗa kenan a littattafan da suka ce mu karanta na tarbiyyar, abin da suke faɗa kenan su tura.
Eh. Da kyau. Mm. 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 Mm.
Ka gani abin da kake faɗa ko? Shi ya ɗauka turanci.
Eh.
Sai ce masa to yanzu kai alga ta malam, ka san a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yara ko babu?
Yawwa.
Sai ya ce akwai. Sai na ce masa to kai a iya abin da ka sani na tarihi da sira da hadisan duk da ka ji ana faɗa, ka taɓa jin Annabi ya daki wani a cikinsu?
Mm. Mhm. Da kyau. Sai ya shiru.
Sai ya yi shiru.
Tun da ƙila bai taɓa karanta ba ko bai sani ba.
Sai na ce masa to Anas annabi Anas ya ce Annabi ko mage bai taɓa duka ba da hannunsa.
Mm. Gaskiya ne.
Yau kuma bai taɓa ma cewa dan me kai abu kaza ba ko dan me baka ba. Sai ya ce da abu kaza kai da yafi, da abu kaza kai da ka bar abu kaza da yafi.
Da ka bar abu da ya fi. Mm.
Ya ce ku kaga ƙaramin yaro shekararsa kusan 10 yana Annabi hidima. Sannan kuma ga Hassan da Husaini ga 'ya'yan matansa, haka dai gida ne na yara gidansa, kowa ya san wannan.
Eh, gaskiya ne.
Sai na ce masa kuma to kai a ganinka ya ci nasara a tarbiyyar yaran nan ko bai samu nasara ba?
Mm. Mhm.
Ya ce ana magana. Ce to tunda kana ga ya samu nasara a gidansa a tarbiyya, kuma ya ce muru auladakum bi salati li sab'in, ku amurci yaranku da sallah in suka kai shekara 7, in suka kai 10 bi sallah ba ku da ke su.
Yawwa. Mhm.
Kuma baka taɓa jin an ce ya daki wani a gidansa saboda baya sallah ba. Kenan
Ya ci nasara ne.
ya ci nasara wajen koya mun sallah, kuma duka abubuwa ne muna gani.
Gaskiya ne. Ma'ana ya bi matakin da aka fara umarta na umarni da magana kafin aka yi ga duka.
Yawwa. Aha. Ce masa to in haka ne me laifinsa haka? Na ce masa me laifin Annabi a gurinka da za ka yi sallah, ka yi ƙoƙari ka yi sallah irin yadda ya yi, ka yi azumi irin yadda ya yi, ka yi ƙoƙari ka ga aƙidar da kake kanta ita ce wadda manzo ya zo sallallahu alaihi wasallam. Amma ɓangaren mu'amalarsa da yaransa da yadda ya tarbiyyarsu ba ka koyi da shi a nan ba.
Shi ba za ka koyi da shi ba. Gaskiya ne.
Me yasa?
To kaga point ɗin yanzu ya fito da kyau.
Eh, ko shi ma baturan ne, tunda kaga ai shi bai taɓa dukan ba.
Eh. Yawwa.
Bai taɓa dukan ba.
Amma yanzu saboda ya shahara cewa turawa ne ba sa duka, har wanda ba sa dukan yawanci suna yin koyi da turanci ne.
Yawwa. Yawwa, sai yake ganin kamar turancin ne. Eh, ya ce to kaga yawwa, eh.
Ma'ana ni abin da nake so mu ƙara fito da masu kallon mu yanzu kamar wanda ba sa dukan da yawansu suna yi ne don suna son su kwaikwayi rayuwar turawa.
Aha.
Ka kai kana saka gyara mutane wannan. Banda ya zama cewa ƙuduwar dama zai ita ce don ya samu tarbiyya mai kyau.
Cewa
To kuma in ya samu kansa ma yana yi din da bai sani ba zai gyara niyyarsa. Cewa zai yi ne don manzon Allah ne ƙuduwarsa nan, ba don bature ba ne ƙuduwarsa. Kaga sai ya samu lada.
Kuma baya ga haka ya samu nasarar da ake buƙata ba tare da dukan ba.
Mm. Duka ɗin ba shi manzon Allah sallallahu alaihi
Duk da cewa duka yana da matsayi a shari'a, akwai wurare da akan iya yin duka, amma dai yadda mu duka ya zama mana jiki har ta zama mana kawai iyaye da yawa sun fi tunanin dukan a makaranta, duka a gida, duka har za ga wasu makarantun ta kai jallin a ɗauko soja da ya ritaya wanda watakila ma saba kashe mutane, a ce shine sajan na makaranta, shi zai riƙa duka, shi za a ɗauko shi a biya shi a duka.
wasallam. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Shi ne sergeant. Ma'ana yanda ake ɗauko malami a biya shi kuɗi haka ake ɗauko madoki a biya shi kuɗi.
Kuma abubuwa da yawa sun faru a haka, wasu yara ma a nakasta su, wasu ma a kai ga kashe su.
Subhanallah. Subhanallah. Kuma yanzu wani abun kamar a gwamnatance dokar haka take, tunda wannan abin da ka faɗa yanzu malam za mu iya cewa kusan ni da a sani na sanin muka yi sakandare ba wata makarantar sakandare babu sergeant wanda yake mai duka. Sai nake fahimta abin kamar kila tsarin gwamnati ne ma kenan haka, ko kawai malaman makarantar ne suke.
Wallahi ni ban sani ba gaskiya, ban sani ba, amma ban sani ba.
Lallai akwai matsala cikin lamarin.
Sai dai kuma sajan ɗin da suke gida ma ai wani lokacin sun fi na makarantar yawa. A ganin masu dukan a gida har wani lokacin za ka ga wanda suka fi zafin rai su aka fi sa su yi dukan, ko marasa, kamar marasa tausayi sosai.
To ma'ana sajan iyaye kenan. Mm. To.
Shi yasa ka ga yawanci maza sun fi.
Kamar ka je duniyar Hausa ma za ka ga bulala ma wani ɗaya ne daga cikin kayan sana'a. Za ka ga ana sayar da ita a ko'ina. Yanzu za ka ga ana sayar da tsintsiyar shara ake sayar, eh akwai bulalai dorina manya manya ga su nan.
Akwai 'yan bulala. Eh to, kamar da nake gaya maka, shi dukan su akwai ifrat da tafrid ne.
Mm.
Su wa'ancan suna zarmewa kan cewa kwata-kwata dukan nan babu shi, babu dalilinsa.
Mm.
Wanda mu kuma a shari'a Mun sani cewa akwai guraren da ake duka, akwai guraren da ake barazanar duka, wanda za mu zo mu ji a ƙa'idojin tarbiyya barazanar duka ya fi duka tsoratarwa ga yaro.
Mm. Mm. To.
In kai kaza ga bulala nan zan maka, ya fi ka zo ka rufe yaro da duka. Da dai sharaɗai da yawa, wannan wani babi ne za mu zo mu tattauna a kansa da faɗi insha Allah ta'ala.
Mm. Za mu zo kansa insha Allah. Eh, gaskiya ne. To dai mun yi faɗi ƙa'ida guda biyun nan.
Amma dai abin da ka fito da shi shine ƙuduwa ɗin, koyi.
Mm. Yawwa. Mm.
Yawwa, koyi cewa waɗannan ababen koyi ne, kamar da kake koyi da su a addininka, to haka ya kamata ka koyi da su a harkar tarbiyyarka.
Mm. Gaskiya ne. Harkar tarbiyya. Gaskiya ne.
Za mu yi ta kawo misalan da suke alaƙa da wannan ƙa'idar a bayanan da za mu yi a nan gaba a waɗannan ayoyin da kuma hadisai insha Allah ta'ala idan muka shiga a dunkule.
Mm. Bayanan. Mm. To.
Kamar da ka sani cewa wannan yana da faɗi, amma dai a gurguje za mu ɗan ba da misalai da insha Allah masu sauraro ko masu kallon mu za su gane abin da ake nufi sosai.
Eh. To yayi kyau malam. Mm. To yayi kyau. To malam, bayan su waɗannan ƙa'idoji guda biyu, na farko cewa asalin tushen da kake ɗauko ilimin addini shine tushen da ya kamata ka ɗauki ilimin tarbiyya.
Na'am.
Tushen da waɗanda su ne ƙuduwarka a addini su ne ƙuduwarka a tarbiyya.
Na'am.
To menene mataki gaba ta gaba?
Yawwa, to insha Allah.
Mm.
Wannan ƙa'idoji ne guda biyu, akwai ragowar 98 na ƙa'idojin.
Malam, kar ka tsorata masu kallo da sauraro malam.
Kowane irin waɗannan ƙanana ƙanana haka. A'a, to ai saboda kamar da muka faɗa, ita ƙa'ida ta fi sauƙaƙe wa mutum aikinsa.
Eh. To.
Kawai ka san ga wata ƙa'ida da aka baka, ga abin da ya kamata kai.
Eh. Gaskiya ne.
To amma insha Allah ta'ala wannan kuma shi ma shiri ne na musamman da za mu iya ɗaukan ƙa'ida ɗaya biyu kowane shiri mai bayaninta da misalanta, kuma a bawa iyaye shawara su je su yi aiki da ita, kuma su aiko mana da saƙo cewa wani irin tasiri suka gani na amfani da wannan ƙa'ida wajen inganta al'amuransu.
Mm. Yawwa. Yawwa. Mm. Gaskiya ne. To ya kyau. To tun da ka faɗa ka bari ƙara tuna masu kallo da sauraro lamba da su ringa turo da saƙon. So don haka masu kallo da sauraro, duk wanda yake dai da yara kuma yake tarbiyyantar da su, to malam dai gashi yana ta faɗa mana ka'idoji, kuma ka'idojin nan dan mu ake faɗar su, dan mu yi su a aikace.
Yawwa, to haka.
Dan shirin Ni da Iyali Na shirin da muke son mu ɗabbaka shi a rayuwar mu yi shi a aikace, ba kawai shirin da za mu zauna mu saurare shi mu ji daɗi mu ci mun kallo wani shiri mai kyau a Wisal Hausa TV ba. Na haka waɗannan abin da malam ya gaya mana, tushen da muke ɗaukar addini su ne tushen da za mu riƙa ɗaukan ilimin tarbiyya. Tushen waɗanda muka ɗauke su ƙuduwa abun koyi a addini su ne waɗanda muke so, su ne waɗanda ya kamata mu ɗauke su a matsayin ƙuduwa a ainihin ilimi na tarbiyya. To ga lambar waya yadda malam ke gaya mana cewa inda wanda ya yi amfani da wannan ka'idar ya ci nasara ya ji daɗinta, to ya turo mana da saƙo akan wani lamba 08084666218. Idan daga wajen Najeriya sai ya ƙara da mabuɗin ƙasa da ƙasa, wato 00234, sannan sai a sa 8084666 218. To Allah shiga ta malam, mu je gaba ta gaba a inda ka tsaya.
Yawwa, to wa'annan kisoshi da muka yi bayani wanda su ne rukuni na biyar, su kisoshi ne da zaka ga yawancinsu na annabawa ne ko na wasu nagartattun bayi, ga uba ga ɗa.
Na'am.
Yawwa, ko ga mahaifi ga ɗa.
Na'am.
Kaga dai akwai kisar Annabi Adam ko da 'ya'yansa, baban kowa da kowa.
Eh, shine baban kowa da kowa ma, tunda shine baba na farko da ya fara tarbiyyantar da yara.
Yawwa, baba na yawwa. To akwai kisa Annabi Adam da 'ya'yansa.
Allah.
Wasu kisoshin za ga an faɗi tushensu a Ƙur'ani, wasu kuma a hadisai za ka samu ɗan ƙarin bayani haka.
To.
Sannan akwai kisa Annabi Nuhu alaihi salam da ɗansa ko, sannan akwai kisar Annabi Ibrahim da 'ya'yansa guda biyu da Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani, Annabi Ishaq da Annabi Ismail.
Na'am. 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 Na'am, da Annabi Ismail.
Sannan kuma akwai kisar Annabi Zakariya ko da ɗansa Annabi Yahya.
Na'am. Eh, da ɗansa Yahya. Annabi Yahya. Na'am.
Sannan kuma akwai kisar kamar Annabi Yaqub da 'ya'yansa Annabi Yusuf da raguwar yawwa.
Na'am, da 'ya'yansa, Annabi Yusuf da sauran 'yan uwan shi.
Sannan kuma akwai kisar Luqman ko da ɗansa.
Gaskiya ne. Na'am. Eh, da ɗansa.
Sannan akwai kisar Annabi Musa da babarsa, da kuma kisar Annabi Musa da 'yar uwarsa, da kuma kisar Annabi Musa da ɗan uwansa har wala da Harun an faɗa mana.
Shi ma da na'am. Ɗan uwansa Harun.
Sannan kuma akwai kisa ta kamar bawan Allah nan sahibu Musa ko na Madian, wanda ya aura wa Annabi Musa ɗaya daga cikin 'ya'yansa guda biyu ɗin nan.
Gaskiya ne. Eh, na'am. Eh, yarsa. Gaskiya ne, eh.
Ka gani. Sannan kuma akwai Imra'atu Imran. Kaga kisa Imra'atu Imran, babar Nana Maryamu alaiha salam, kakar Annabi Isa kenan.
Na'am. Annabi Isa, na'am. Eh.
Yawwa, to ka gani akwai kuma waɗanda kisoshin da ba a faɗi sunan mahaifin da mahaifiyar ba, amma da za mu fahimci cewa ta mutanen kirki ce.
Eh. Na'am.
Kamar misali a cikin Suratul Kahfi ko wannan wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahum kana abuhuma salihan.
Mhm. Masu salihan, gaskiya ne.
Kaga wannan babansu mutumin kirki ne.
Kirki ne. Ƙwarai, ga yanda Allah ya kiyaye masa zuriyarsa, gaskiya ne.
Hakanan ya ga da Allah ya kiyaye masa zuriyarsa. To da akwai irin waɗannan kaɗan haka. Sannan kuma ga A ɓangaren mahaifi wanda ba musulmi, kamar da muka faɗa, kamar Annabi Ibrahim da babansa, mahaifinsa.
Na'am. Da mahaifinsa.
To ka gani duka dai kisoshin da yawa, kuma kowanne a faɗi ne da shi sosai.
Eh. Mm.
To amma insha Allah ta'ala wannan da yake mun kawo wannan ne a wannan gabar ta maɓuɓɓuga da kuma mazan, yawwa, da kuma mazan inda zaka je ka samu.
Mm. Eh, ce a ƙissoshin nan nasu su ma wani guri ne za mu riƙa. Mm. Gaskiya ne.
To kowace daga nan kusan zaka ce zaman dirshan take buƙata, sai mai shiri na kwata guda ma ba mu gama kisoshin wasu ba.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai saboda daɗa fito da ɗan misalai a gane, to za mu ba da 'yan misalai haka kaɗan da za su taimaka wajen daɗa fahimta insha Allah.
Eh, eh. Gaskiya ne. Mm. To yana da kyau malam mu sauraro waɗannan misalan mu kuma bayyana wa masu kallon mu ya kamata su ma su ɗabbaka wannan misali a cikin rayuwarsu da su da iyalansu. Amma za mu ji wannan bayan mun je hutun rabin lokaci.
To shi kenan insha Allah.
To masu kallo da sauraro, kada a yi nisa da akwatin gidan talabijin. Muna tattaunawa tare da malam a wannan fili na Ni da Iyalina. Muna wannan tattaunawa tare da malam, amma dai za mu je hutun rabin lokaci. Bayan mun dawo za mu ɗora daga inda muka dakata. A dakace mu.